Kamata a yi wa yara tarbiyya a kai. Mun ji na farko shine tarbiyya ta samun imani, na biyu tarbiyya ta samun halaye masu kyau, na uku tarbiyya ta tsafta, ga ta huɗu tarbiyya ta kare lafiyar ƙwaƙwalwa, yadda za a yara su san muhimmancin kwakwalwarsu, su yi ƙoƙarin kare lafiyar kwakwalwarsu. Bambanci tsakanin mutum da dabba shine lafiyar ƙwaƙwalwa, tunani da hankali shi ya raba mutum da dabba. Idan mutum ya rasa hankalinsa, ya rasa tunaninsa, to kusan dabba ma ta fi shi. Abu na farko da ke ƙarƙashin wannan darasi na tarbiyyar yara shine tarbiyya ta kare lafiyar ƙwaƙwalwarsu. Menene ake yi a samu kariya daga ƙwaƙwalwa kada ta lalace? Malamai suka ce ana kare lafiyar ƙwaƙwalwa ne ta hanyar wato ba ta ilimi, neman ilimi. Ɗan adam yana ƙara neman ilimi, ƙwaƙwalwarsa tana ƙara samun lafiya. Abin da yake ba da lafiyar ƙwaƙwalwa shine samun ilimi. Gwargwadon yawan iliminka, gwargwadon lafiyar ƙwaƙwalwarka. Ubangiji Maɗaukaki Subhanahu wata'ala a cikin farkon abin da ya saukarwa Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda da shi ya naɗa shi ya zama annabi, shine wato ba da umarni akan neman ilimi. Allah Maɗaukaki Subhanahu wata'ala ya ce: "Iqra bismi rabbikal ladhi khalaq, khalaqal insana min alaq, iqra wa rabbukal akram." Sai ya ce: "Allazi allama bil qalam, allama al insana ma lam ya'lam." Kun ga wannan ayoyi na farko suna magana ne akan duk abin da za a yi, to sai an samu ilimi tukunna. Ilimi shine setin hankali na ɗan adam, shine kyautatuwar ƙwaƙwalwarsa, shine lafiyar hankalinsa. Ɗan adam ya tashi ya duba darajan alƙalami, ya tashi ya nemi wato ilimi. Allama insana ma lam ya'lam, ya sanar da ɗan adam abin da bai sani ba. Lokacin da Allah Subhanahu wata'ala ya halicci Annabi Adamu alaihi salam, ya ce zai sanya shi ya zama shine khalifa a wannan duniya, ya jagoranci duniya, ya jagoranci halittun duniya gaba ɗaya. Mala'iku suka duba girman wannan aiki da za a bashi, anya kuwa zai iya? To saboda haka suka fuskanci Ubangiji Subhanahu wata'ala a matsayin suna ba da shawara, kar a zo a irin abin da aka yi a baya, an sanya shaidanu sun zauna a duniya, babu abin da suke sai kashe-kashe da zubar da jinannaki da barna iri-iri. Allah Maɗaukaki Subhanahu wata'ala don ya nuna musu cancantar Annabi Adamu alaihi salam, sai masa magana akan ilimi. Wa allama Adama al-asma'a kullaha. Allah sai su ya sanar da shi ilimi. Wannan ilimi da shi ne ɗan adam yake jagorantar duniya, ba da shekaru ba, ba da ƙarfi ba, da ilimi. Da ilimi ake gyara komai. To saboda haka ilimi shine sila na samun lafiyar ƙwaƙwalwa. Ubangiji Maɗaukaki Subhanahu wata'ala a cikin Suratul Zumar Yana cewa: "Qul hal yastawi alladhina ya'lamuna wal ladhina la ya'lamun?" Yanzu suna zama daidai, waɗanda suke da ilimi da waɗanda ba su da shi za su zama daidai? A tara mutane, waɗannan suna da ilimi, waɗannan ba su da ilimi, kuma dukansu mutane ne, amma Allah ce suna zama daidai? Ba nan ba sa zama daidai. Allah sai ce mai gane wannan sai mai hankali. Inna ma yatadhakkaru ulul albab. Inda mutum mai hankali ne, ya san da mai ilimi da mara ilimi ba ɗaya ba ne, da malami da jahili ya san ba ɗaya suke ba, dukkansu dai ga sunan dai mutane ne. Ta yiwu ma shi mara ilimin ya fi kyakkyawan sutura, ya fi kyakkyawan matsayi, amma dai ba ɗaya suke ba. Ilimi shine daraja a wajen ɗan adam. Har ila yau a cikin Suratul Mujadala, aya ta 11, Allah maɗaukaki yana cewa: "Yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat." Waɗanda Allah ke ɗaukaka mutane biyu ne. Allah na ɗaukaka mutum saboda imaninsa. Yanzu kamar sahabbai da suka yi jihadi, kun ga muna da labarinsu, muna sane da sunayensu, muna sane da tarihinsu. Saboda me? Yawancinsu saboda imani ne. Aiki da suka yi na imani ya sa suka ɗaukaka a duniya da kuma lahira. To haka Allah yake ɗaukaka masu ilimi duniya da lahira. Idan mai ilimi ya yi aiki da iliminsa, to sai ɗaukaka a lahira bayan ya ɗaukaka a duniya. A nan duniya idan mutum yana da ilimi baya wulaƙanta. Allah na ɗaukaka mutum ne saboda iliminsa. Yau duk inda ka ga muƙamin da ya cancanta a ɗora ɗan adam a kai wanda ake duba ilimi, to za ka ga komin ƙanƙantan shekarunsa, komin girmansa, sai ka same shi shine wato yake jagorancin wannan matsayi ko wannan mukami, saboda ilimi ake dubawa, ba shekarunsa ba, ba kuma birnancinsa ko ƙauyancinsa ba. ‘Yan uwa masu girma, ilimi shine yake kare lafiyar ƙwaƙwalwa. Duk wanda ake so yaro lafiyar ƙwaƙwalwarsa a kare ta, to a ba shi ilimi. Idan ana so hankalinsa ya yi seti, ya daidaita, a ba shi ilimi. Wani mutum ya kawo ƙaran ɗansa gurin Sayyidina Umar radiyallahu anhu. Yana da ɗa saurayi, amma ba hankali, bai san darajar uban ba, bai san me ya kamata ya yi ba. Ga shi nan dai ya girma, amma kuma ba hankali, babu nutsuwa, babu saiti. Ya kawo ƙara gurin Sayyidina Umar akan ɗansa baya masa biyayya, baya jin maganansa. Sai ya ce a nemo shi. Aka nemo yaron, sai Sayyidina Umar ya fahimci da ya bincike, ashe ɗan bayi da ilimi, ashe ba a sa shi a makaranta ba, ashe ba a kai shi makarantar Alƙur'ani ba, ashe babu abun da ya sani na Alƙur'ani, wanda shine farkon ilimi da ɗan adam musulmi ya kamata ya same shi. Sai aka samu bayi da shi, ba a kai shi makarantar Alƙur'ani ba. Sai na Umar ya koma kan uban, ci to ai kai ya kamata ma a kawo ƙara, ai ka tauye masa rayuwar shi. Ya aka yi kana da ɗa baka kai shi makarantar Alƙur'ani ba? To me kake so ya zama kenan? A duk ɗan da kake so ya zama nagari, duk ɗan da kake so ya zama ya mallaki hankalinsa, to babu abin da za ka fara yi masa illa ka kai shi makarantar Alƙur'ani ya san Alƙur'ani. Yau idan yaro Ya san Alkur'ani, to ka gama kare masa hankalinsa. Zai wahala wani abu ya zo mai da shi mara hankali idan ba wani tsautsayi ko ta kaddara ta Allah ba. Ɗan uwa masu girma, wannan shine abu na ɗaya. Abu na biyu, shi neman ilimin wajibi ne. Neman ilimi wajibi ne. Wajibi ne musulmi ya tashi ya nemi ilimi. Ubangiji Subhanahu wata'ala yana cewa, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa neman ilimi farilla ne akan dukkan musulmi. In dai mutum musulmi ne, ko mace ko namiji, yana son ya yi addinin Musulunci, to abu na farko da zai fara shine me? Shine ilimi. Bayan da za a yi ka fara aikin Musulunci ba ka da ilimi. Wannan hadithin ya ishe mu misali akan matsayin ilimi da wajibcin ilimi. Bayan da za a yi kai addinin Musulunci babu ilimi, don ba a karɓan aiki a Musulunci sai ka cika ƙa'ida guda uku. Na farko shine sai ka aikata abin da aka saka. Idan ba ka da ilimi kuwa, ai ba za ka san me aka saka ba, me Allah ya ce ka yi, me manzala sama ya ce ka yi. Sai da ilimi za ka san wannan. Sannan kuma na biyu, sai ka nemi ilimin ka koyo yadda ake yi. Ba za ka zo ka yi aiki Musulunci da ka kuma ka zauna kana jiran lada ba, don ba za a karɓa ba ma, ballantana a baka ladan. Na uku kuma, sai ka yi domin Allah. Duk aikin da za ka yi a Musulunci sai ka cika wannan ƙa'ida guda uku: sa ka aka yi, kuma ka koyo, kuma ka yi domin Allah. Saboda haka ilimi shine wato sila na yin aiki a Musulunci. Na taɓa ba misali da aikin gwamnati. Yanzu duk wanda yake so aiki a gwamnati, a ɗauke shi aikin gwamnati, da me yake farawa? Da makaranta. Sai ya je makaranta, ya yi ilimi, ya samu certificate, sannan ya je gabatar a ce ka cancanci yin aiki a gwamnati. Wannan ya ishe mu misali akan kasancewa shi ma aikin Musulunci, ba za ka yi aikin Musulunci ka samu aljanna ba sai kana da ilimi. Ba za ka yi aiki a cikin jahilci kuma ka yi tsammanin Allah zai karɓa ya baka aljanna ba. A'a. A neman ilimi wajibi ne akan dukkan musulmi, namiji da mace. Malamai suka ce domin akwai nawaye-nawaye akan mace kamar yadda yake akan namiji. Akwai waɗansu sharuɗa akan mace na addininta wanda sai ta koyo wannan ilimin sannan ta san yadda za ta yi abin da ya shafi al'adarsu da sauran abubuwan harkar renon yaro, shayarwa da sauransu. Yara suna musu fitsari a jiki, ya za su yi sallah da sauransu. Kaga sai sun je sun koyo, sun san yadda za su yi wato addininsu. Wata rana wata mata a cikin sahabbai mata suka turo ta gurin Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa, ya ma'aikin Allah, shi ilimin nan da ake ta bayarwa a masallaci, maza ne kadai ake bukatan su yi karatu ko har da mata? Annabi su sama ya shiru, har ya ce da sahabbai, kun ji abin da wannan mata mai hankali take faɗa? Ta ce ita wakilin mata ne, mata suka turo ta akan idan akwai haƙƙin mata su ma su yi karatu, To a ware musu nasu ranan. Annabi su suma ya ce haka ne, ya ware musu rana da yake karantar da mata, ya ware musu rana da ya ware rana da yake karantar da maza, saboda dukkansu guda biyu yin karatun ya zama wajibi a gurinsu. Shi sa a yau muke da makarantu na maza, muke da karantu na mata, muke da makarantu na mata, muke da makarantu na yara. Da inda musulmai suke suna da waɗannan makarantu guda uku: makarantun mata, makarantun yara da makarantun maza. Wayannan guda uku dukkansu suna buƙatar su samu karatu. Abu na biyu, su ma mata suna buƙatar su shiga aljanna kamar yadda maza suke da buƙatar shiga aljanna. Allah maɗaukaki yana faɗa a cikin Suratul Nisa'i, ya ce: wa man ya'mal min as-salihati min dhakarin aw untha, duk wanda ya aikin alkhairi daga cikin maza ko mata, wa huwa mu'minun, alhalin yana mumini, ma'anan yana musulmi ba kafiri ba, fa ula'ika yadkhuluna aljannata, waɗannan su ne suke shiga aljanna. Duk wanda ya aikin alkhairi, namiji ko mace, yana mumini, to su ne masu shiga aljanna. Kafiri baya shiga aljanna, mumini ne yake shiga aljanna. Wala yuzlamuna naqira, ba za a tauye musu komai ba. Abinda kai na alkhairi shi za a rubuta maka a baka ladanka. Ba bambanci, ba bambanci tsakanin ladan mace ko namiji. Namiji za a ba shi lada, mace ma za a ba ta lada gwargwadon abin da kowa ya yi. Idan ka ba da sadaka, lada 10 za a baka. Idan mace ta ba da sadaka, lada 10 za a bata. Idan mace ta yi sallah, lada 10 za a bata. Kai ma idan kai sallah, lada 10 za a baka. Ba a cewa tunda kana namiji ladanka zai fi na mace yawa. Saboda haka duk ɗaya ne ake ba da wato lada. Abu na uku a ƙarƙashin na ɗaya, akwai ilimi da ya zama wajibi kowa da kowa ya tashi ya yi shi. Akwai ilimi kuma da bai zama wajibi akan kowa sai ya yi ba. Idan wasu sun yi, shi kenan an hutar da wasu. Wani ilimi ne na wajibi wanda kowa sai ya tashi ya yi shi? Shine ilimin addini. Ka san yadda za ka karanta Alƙur'ani, wannan wajibi ne akan kowa, ba sai namiji ko mace ba. Wajibi ne kowane mutum ya tashi ya karatu. Malami ne, ɗan kasuwa ne, ma'aikacin gwamnati, mace ce ko namiji, mai lafiya ko mara lafiya, mutum ko bara yake yi yake cin abinci, to dole ne sai ya tashi ya koyi karatun Alkur'ani. Ba za ta yiwu a zauna ka ce wani ya ma karatun Alkur'ani ba. Ba za ta yiwu ka ce wani ya ma karatun Alkur'ani ba. Dole ne kai za ka tashi ka nemi yadda za ka yi karatun Alkur'ani. Haka kuma sallah. Sallah dole kai za ka tashi ka yi, ba mai maka sallah. Da haka kai za ka tashi wato ka koyo sallah.
Haka misalin abin da ya shafi azumi, dole ne kai za ka tashi ka koyi yaya ake yin azumi. Wani ba zai maka azumi ba. Ga azumi nan ya taho, malamai sukan yi bita akan sharuɗai na inganci na azumi da abin da ke ɓata azumi. Dole ne kowa ya je saurara ya gano cewa ga yanda azuminsa zai yi kyau. Ba za ta ka zauna a ce wani ne zai maka azumi ko wani ya gyara maka azumi ba. Akwai a ilimi wanda yake idan wani ya yi, wani ya sauke maka nauyi. Kamar misali yanzu ilimi na rabon gado. Ilimin rabon gado daman wahala ne da shi, ba a ce kowa sai ya ja yi karatu ya san yadda ake rabon gado ba. Idan waɗansu suka yi, sun wadatar da wasu. Idan ilimin zakka, kana ɗan kasuwa, kana da dukiya, za a fitar da zakka, ko da baka da ilimin, akwai wanda suka karanci yadda ake fitar da zakka. Iyaka ka kira shi ka ce, to a yi min lissafin dukiyata, a fitar min da zakka. Ba mai cewa me yasa kai baka iya ba. An yi rasuwa, za a yi rabon gado, sai ka nemi malamin da ya iya rabon gado ya zo ya raba gado. Ba za a ce me yasa kai baka iya ba. Saboda haka ilimi akwai wanda yake dole ne sai kowa ya iya, akwai wanda yake an dai an samu wanda suka iya shi a cikin musulmai, to ba dole ne sai kowa ya iya shi ba. Sannan kuma na huɗu a ƙarƙashin na ɗaya, akwai ilimi kuma na sanin duniya. Wannan duniya, don kana musulmi ba a ce kar ka san abin da ke cikin duniya ba. Musulunci ya ce ka tashi ka binciki abin da ke cikin duniya, kai ma ka amfana da shi, ka amfana da shi. Ba waɗansu ne kaɗai za su amfana da shi ba. Kuskure shine ka ware ka fifita don an ce ka nemi ilimin duniya, sai kuma ka tare a kansu shi kaɗai, ka bar na addini wanda ya zama wajibi. Shi wancan na addini wajibi ne akan kowa, da shi za maka hukunci a ranar lahira. Idan ka fi kowa sanin ilimi na harkan duniya amma baka san na addini ba, to a lahira za ka tashi a matsayin baka san komai ba. Saboda haka musulmai su suka fara bincike akan ilimin duniya, abin da ya shafi kimiyya, abin da ya shafi sararin samaniya, abin da ya shafi yanayi, gine-gine, tsara birane, harkar likitanci, duk musulmai ne suka fara shi. Wanda ya san tarihi zai gaya maka wannan. Musulmai ne suka fara, daga baya kafurai suka zo suka fi mu bincike, kuma a cikin littattafan da musulman suka rubuta a ciki suka dinga bincike kuma suna fitar da ilimi. A cikin Alkur'ani da Allah ya saukar, a ciki kuma suke bincike suke fitar da ilimi. Saboda haka neman ilimin duniya, sanin duniya abu ne mai kyau, amma shi ba wajibi ba ne a kan kowa. Idan ka mutu ka koma ga Allah, aka same ka baka yi karatun boko ba, ba za a hukunta ka saboda wannan ba, ba za a maka azaba saboda baka je makarantar boko ba. Amma idan ka je makarantar boko har kuma ka mutu baka je makarantar addini ba, wannan kuma kaga Za a hukunta ka akan kuskuren da ka yi. Ka bar na wajibi, ka je ka shagala akan wanda ba na wajibi ba, ka ɓata lokacinka a kai har ka koma ga Allah baka san abin da ya kawo ka duniya ba. Abu na wato na biyu, abu na huɗu a ƙarƙashin na ɗaya shine ilimin sanin ɗan adam. Ubangiji subhanahu wata'ala yana son a samu ilimin sanin ɗan adam. Allah halicce mu daban-daban, ƙasa daban-daban, waɗansunmu maza, waɗansunmu mata. To ana buƙatan a samu ilimi akan wannan bambance-bambancen, zai taimaka a san juna, a fahimci juna, a san larurar juna, a san matsalar juna, a san alkhairin juna. Allah maɗaukaki yana faɗa cikin suratul Hujurat aya ta 13, ya ce: ya ayyuhan nasu inna khalaqnakum min dhakarin wa untha. Allah ya ce ya halicce mu, wasu mu maza, waɗansu mu mata. Waja'alnakum shu'uban wa qaba'ila. Ya halicce mu ƙasa-ƙasa, ya halicce mu ƙabila daban-daban. Ya ce lita'arafu, don ku san junanku. Wannan ya san wancan ɗan ƙabila kaza ne, wancan ɗan ƙasa kaza ne. A lokacin da kuka haɗu a junanku, a lokacin za ka ga ikon Allah. Yanzu ka je umara ko aikin hajji, ka ga mutanen da ke kusa da kai, ƙarshen da kowa yarensa daban, ƙasashe ne daban-daban ga sunan, haka za su a haɗu a umara ko a aikin hajji. Ɗan uwanka ne musulmi a kusa da kai, kana ƙaunan shi, yana ƙaunanka, sai dai kawai a yi ta kwatance, a yi ta kwatance. Wani ya rabo kana zaune ya ɗauke ku hoto, Ya gaya maka shi Bangladesh, Malaysia, haifa, Nigeria, Nigeria, Afirka, Afirka. To sai ka ga kana sha'awan shi, yana sha'awanka. To Allah yana so a samu waɗanda za su san ilimin sanin ɗan adam. Idan ka san ɗan adam, za ka san yadda za ka yi mu'amala da shi. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yana daga cikin abin da Allah ya fara sanar da shi sanin yadda mutane suke a bambancin yarensu da bambancin ƙasashensu. Sai kowa ya mu'amala da shi da irin wato yadda ya san shi. Wani lokacin ma har irin nasu yaren annabi sun sama zai masa. In ka mutum yarensa daɗi yake ji, sai ya ƙara ganin girmanka, ashe kana jin yaren shi, ashe ka san matsalar shi. Annabi Muhammad sallallahu ya san yadda ake mu'amala idan an ce wannan mutumin ƙauye ne, ya san irin rayuwar mutumin ƙauye, ya san irin mu'amalar da zai da shi. Idan an ce wannan mutumin birni ne, ya san irin mu'amalar da zai da shi. To idan kana da ilimin sanin ɗan adam, za ka zauna da mutane lafiya, kuma za ku amfana da junanku. Amma idan naka kawai ka sani, baka san na wasu ba, za ka yi ta samun matsala da mutane, za ka yi ta samun matsala da mutane, musamman kuma idan ka ɗauki kanka a matsayin naka shi ya fi kowanne. Duk wani ɗan yare wanda ba yarenka ba, kana ganinsa bai cika ba, to kana da matsala, kana da matsala. To in bai cika ba, kai me ya cika ka, shi me ya tauye shi? Allah ne halicce mu gaba ɗayan mu. Ka fahimci ya ɗan adam yake, ka san yadda za ka yi rayuwa da shi. Allah yana son mu san haka. Shi kansa Alƙur'ani da muke karantawa, an saukar da shi ne da ruwayoyi daban-daban saboda yanayin Su kansu Larabawa akwai wanda ba zai iya karya harshe kamar yadda wani zai karyawa ba, zai iya karyawa ba. Kamar yanzu misalin wani yanzu ko me za ka bashi ka ce maka sisi, ba zai iya ba, sai dai ce maka shishi. Ba zai iya ba. Yanzu wani ko me za ka bashi ka ce maka Katsina, tsa ɗin nan, tsa tsitsu, ba zai iya ba, ya ce maka Kastina ko na mai kama da haka. To kaga ashe yana nuna maka akan cewa mutane daban-daban suke. Yan uwa masu girma, abu na biyu shine abubuwan da ke lalata ƙwaƙwalwa. Mun ji abubuwan da ke gyara ƙwaƙwalwa a mayar ɗan adam mai amfani, mai alkhairi, shine samun ilimi na fanni-fanni. Abin da ke lalata ƙwaƙwalwa kuma na ɗaya shine baƙin jahilci. Idan aka samu baƙin jahilci, to ƙwaƙwalwa ba ta saiti, ba ta amfani yadda ake buƙata. Baƙin jahilci yana sanya mutum ya dinga ganin ma Allah ne ya kamata ya gode masa, ba shi ya kamata ya gode ma Allah ba. Baƙin jahilci na kawo wannan. Don mutum zai yi sadaka ko ya yi sallah ko ya wata ibada ko ya wani alheri, sai dinga ganin ai Allah ne ya kamata ma ya gode mar. Kaga jahilci yake kawo wannan. An da ilimi, kowace irin ibada kai kake roƙo ma a taimaka maka a karɓa. Amma shi jahili idan ya wani abu a fuskar Ubangiji, to gani yake shi za a yabawa, shi za a yabawa, shi za a yabawa. Idan taimako ya a masallaci, to yana jiran a je a yaba mishi. Idan taimakon yan uwansa ya yi, yana jiran a je a yaba mishi. Duk abin da ya yi, yana jiran a saka masa da yabo. Kaga aikin jahilci kenan. Maimakon ya dinga roƙon Allah akan Allah ya karɓa, maimakon alkhairin da ya ma ya dinga ɓoyewa. To kaga aikin jahilci kenan. Sannan kuma aikin jahilci na sanya mutum ya yi zalunci, ya zalunci mutane, ya danne musu haƙƙi, sai kuma zuciyarsa ta nuna masa ya je ya yi umara. In ya je umara, to shi kenan Allah ya fi mishi. A gona ai bakin jahilci ne ko? Bakin jahilci kenan. Mutum ya cuci mutane, yana riƙe da haƙoƙonsu a tare da shi, kuma ya je ya umara, kuma ya zaga ɗakin Allah, kuma ya ce a yafe mara. Ba bakin jahilci irin wannan. Ko mutum ya kwaso dukiyar mutane, ya je gefe ɗaya gina ɗan wani masallaci, sai kuma yana jin ai wannan ai ya biya, an yafe mara. Kaga bakin jahilci kenan. Bakin jahilci na sa mutum ya kashe wani, ya ɓoye gawan, kuma yana ga magana ta wuce. Kaga jahilci kenan. In ban da bakin jahilci, ai ya san an da ilimi, ya san ko ƙarfan fana ya ɗauka na wani zai tsaya gaban Allah. Ko jini yanka yau mutum jininsa ya zuba, ya san zai tsaya gaban Allah. Amma shi jahili gani ke dabararsa za ta sa ya sha. To wannan yana daga cikin aikin bakin jahilci. Allah ka tsare mu da bakin jahilci. Abu na biyu a ƙarƙashin na biyu da yake kawo lalacewan ƙwaƙwalwa shine shaye-shayen ƙwaya. Allah maɗaukaki yana cewa a wala tulqu bi aydikum ila tahluka. E, kar ku jefa hannunku a cikin abin da zai halakar da ku. Mutum ya san wannan abu zai cutar da shi, amma sai ɗauka sai ya sha. Mai shan giya, mai shan taba, mai shan ƙwaya, babu wato abin da ke lalata ƙwaƙwalwa na biyu irin wannan. A bayan baƙin jahilci, to sai irin waɗannan shaye-shaye. Allah yana faɗa cikin Suratul Nisa'i, yana cewa: "Wala taqtulu anfusakum", kar ku kashe kanku. Wanda yake shan ƙwaya ko yake shan giya yana so ya kashe kansa ne. Allah kuma ya hana wannan. Kuma Allah yana cewa a dai cikin Suratul Nisa'i din: "Wala tatabaddalul khabitha bit tayyib", kar ka musanya, ka ba da abu mai kyau, kai kuma a baka mai cutarwa. Mutumin da ya ɗauki kuɗi ya miƙa ya ce a bashi taba, me ya yi? Ya ba da mai kyau, ya karɓi mara kyau. Mutumin da ya ba da kuɗi ya ce a bashi giya, ya ba da mai kyau, ya karɓi mara kyau. Mutumin da ya ba da kuɗi ya ce a bashi ƙwaya, ya ba da mai kyau, ya karɓi mara kyau. Sigari, hatta su kansu masu yin sigarin suna rubuta a cikin kwalin "Is dangerous to your health", haɗari ne ga lafiyarka. Sai mutum ya ba da kuɗi ya ce ba damuwa, kai ga kuɗi, malam Bature, je kai shagalinka. Shi kuma a bashi taba da lalata masa huhu, da lalata ja masa masifa, har mutuwa wadda tana sawa. ‘Yan uwa masu girma, sannan a waɗansu masu bincike a ƙasar England sun gano cewa shaye-shaye yana sabbaba cututtuka guda 68 daban-daban. Cututtuka 68. Duk mutumin da yake shaye-shaye, to yana iya kamuwa da ciwo ɗaya ko biyu daga cikin cututtuka 68. Mai riban wannan? Wani mai bincike a Faransa ya ba da sakamakon cewa a shekara ta 1955 ya wani bincike na mutuwa da aka yi mutum 1,700, ya yi bincike a kansu, sai ya fahimci duk sun mutu ne a sakamakon shaye-shaye. Ko ya sha giya ya ja ya haɗari, ko wani ya sha giya ya kashe wani, ko wani ya sha giya a hantarsa ta lalace ko huhunsa ya lalace. Saboda haka dai mutuwa mutum 1,700 sun mutu a sakamakon shaye-shaye. Wannan a shekarar 1955 kenan. To a yanzu idan aka yi bincike, nawa za a samu? Mu duba yadda yara suke shaye-shaye. Yanzu shaye-shaye a cikinmu musulmai ya zama wanda gidansa bayi da yaro ko ƙwaya ɗaya mai shaye-shaye, to shi ne ya fita zakka, shi ne ya fita zakka. Kusan su ne ba su da yawa, kusan kan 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 ake. Idan masu shaye-shayen ba su fi yawa ba, to da kaɗan za su gaza wanda ba sa yi. Me wannan? Wace irin masifa ce wannan? Yaro ya zama cewa babu abin da yake adawa da shi sai kwakwalwarsa, sai hankalinsa. To mu koma kan wancan na farko da me yake kare lafiyan ƙwaƙwalwa. Duk abin da za ka ba mu yaro, an baka ba shi ilimin addini ba, ya san Allah, ya san Allah ne halicce shi, shi ne da ransa, ya halicce shi ne don ya bauta mishi. In yaro bai samu wannan ilimin ba, to zai iya zama ya sha ƙwaya idan bai samu duniya yadda yake so ba. Mafi yawancinsu abin da yake sa suke shan ƙwaya shine duniyar da suka sa buri a kanta Ba su samu yadda suke so ba. Kuma tunda babu ilimin addini, sai ce bari ya sha ƙwaya ko mutuwa ma ya huta. Ya za a mutu a huta da ƙwaya? Saboda haka yan uwa, wannan su ne manyan musibu da al'umma suke fuskanta a yau. A ɗaya ne wanda wannan abu bai shafe shi ba. Muna fata Allah kare mana zuriyarmu. Abu na ƙarshe shine, bayan ƙwaya, yara suna nan suna kutsawa cikin wato miyagun ƙungiyoyi na jini wanda sun ɗora ma kansu akan sai sun yi kuɗi. Sun yi watsi da sana'a, suna ganin babu wani abin alheri a duniya illa a samu kuɗi. Wanda ya samu kuɗi shi ne ya samu duniya, wanda bai samu kuɗi ba bai samu komai a duniya ba. Saboda haka hatta shi kansa karatun ba ana yin karatu ne don a ƙware a fahimci wani abu ba, ana yin karatu ne domin a yi kuɗi. Idan kuɗin bai samu ba kuwa, to sai a dinga bin hanya ta da babu tsoron Allah. In ya yi sata, daɗi zai ji shi a gurinsa. Ana kutsa cikin bankunan mutane, ana musu sata, ana shiga ƙungiyoyi na tsafe-tsafe, ana yin wato ana lalacewa, ana zuwa ana kashe hatta iyaye. Iyaye da dama a yanzu suna nan suna jin tsoron 'ya'yansu, saboda sun san suna neman rayukansu. Sun tara dukiya kuma ba su tarbiyyantar da 'ya'yan ba. Yanzu 'ya'yan sun koma suna neman rayuwarsu. Wannan masifar duk ya samu ne a sakamakon ɗauki hankalin 'ya'ya daga karatun addini, aka ba da ƙarfi gaba ɗaya akan karatun zamani. Karatun zamani ba shi ke sa tsoron Allah ba. Duk wanda gan shi da tsoron Allah, ya samu tsoron Allah ne ta hanyar karatun addini. Amma babu karatun zamani da za ka karanta ya koya maka tsoron Allah. Geography ne ko science ko maths, wanne ne zai koya maka tsoron Allah? Za ka koyi tsoron Allah ne ka karanta Qur'ani ko tauhidi ko fiqihu, a nan za ka koyi tsoron Allah. To yara ba a kai su wannan ba, ba abin da suka sani a nan, ina za su ji tsoron Allah? Saboda haka yan uwa, wannan shine amanar da ke kanmu. Na huɗu, ‘ya'yanmu mu koya musu wato tarbiyya ta kare hankali. Kare hankali ko shine ta ba su ilimin addinin Musulunci. Babu laifi idan mun ba su ilimin addini, mu ba su ilimin wayewar kai na zamani kuma, domin su san duniya, san inda za su shiga, san inda za su fita, kansu a waye yake. Gwargwadon abin da ka sani, gwargwadon wayewar kanka. Yanzu wannan waya kawai, waya, idan ka ɗaga waya yanzu, wani ya fi wani ilimi a kanta. Gwargwadon iliminka, gwargwadon buɗe wayarka. To saboda haka a babu laifi a yi ilimin duniya, amma sai an fara yin ilimi na addini, domin shi ne Allah zai tambaye ka a kai, kuma shi za ka bauta ma Allah a kai. To muna fatan Allah Maɗaukaki ya taimaka mana.